Mai ɓoye wa ƙaunar Annabi bar musulmi ba zan ce kafiri ne ba, munafurcinsa bai kau ba.
Idan ka ga wani yana zagin irin wannan, ko dai damuwarsa Allah ba shi ya ba mu ba, kuma damuwarsa jahilci ya dame sa, bai san menene ma'anar Babu na uku.
Abin ƙauna kuru da kuru a fili ba da ɓuya ba. Muhammadu ne Rasulallah da mai kiran masoyi ba.
Ko dai damuwarsa hasada yake, Allah bai yarda masa shi ya zaɓe shi ya zama haka ba, ko kuma a'a, bai san menene ake karantarwa. Saboda haka hakika ya jama'a, wannan wallahi a matsayinka na musulmi shine rayuwanka. Shi sa annabin da kansa ya gaya mana, ya ce: "Addibu auladakum ala salasi khisalin." Ku ladabtar da 'ya'yayenku akan muhimman abubuwa masu daraja guda uku. Abu na farko, hubbi nabiyyikum, san annabin, wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan annabin, wa qira'atil Qur'an, da karatun Qur'ani. Ku ladabtar da 'ya'yayenku akan wayannan abubuwa guda uku. San annabin, yaya za ku yi ku san annabin naku? San iyalan gidan annabin naku, ya za ku yi ku san iyalan gidan annabin naku? Dole sai kun fara wa qira'atil Qur'an, sai kun fara karanta Alqur'ani, kun san abin da yake cikin Alqur'ani, sannan daga nan za ku tambaya, to wane ne ya kawo Qur'ani? Shine sai a ce to za a yi maulidi dan a faɗi tarihin wanda ya kawo Qur'ani. A tarihinsa, suwaye suka haife sa, suwaye iyayensa, suwaye ƴan uwansa, kai da ya tasan ma girma ma, suwaye iyalansa da ƴaƴansa da sauran jama'a, tukunna sai ka zamo cikakken musulmi. Haka kuma wannan annabin da Allah fa ya zaɓe sa ya aiko sa, yara sun karanta mana. Allah ya aiko annabi, ka ce ba za ka yi imani da shi ba, to yara sun karanta mana ga sakamako. Idan mutum ya je azaban da Allah ya tanadar a lahira, wannan abu ne ma wanda mutum bai taba gani ba. Yara nan sun ta karanta mana me zai faru. Wannan annabin da Allah ya aiko, ka bi shi, ka yi imani da shi, me za ka samu? Yara sun yi ta karanta mana nan sakamakon da za ka samu. Abubuwan da yara suke karanta mana, akwai abun da tun da ido yake bai taba ganin abu mai kyau kamar wannan. Tun da baki yake, harce bai taba ɗanɗana abu mai daɗi kamar abun da yara suke gaya mana. Tun da kunne yake bai taba jin abu mai daɗi kamar abun da yara suke karanta mana. Tun da hankali yake bai taba jin abun da ya kai abun da yaran nan suke faɗa mana. Me yasa? Sai mutum ya yi so annabin, ya yi imani da shi. Yasa Allah ma da ya gaya mana ya aiko annabin ne lituminu billahi wa rasuli, dan mu yi imani da Allah da annabin Allah. Sai me? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru. Mu dinga girmama annabin, mu dinga ganin darajan annabi. Duka wannan ba zai faru ba har sai mun karanta Alkur'anin nan, mun san menene ya kunsa tukunna za mu san.